Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka da kuma kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na musamman inda za mu tattauna game da cikar gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal shekara 2 a bisa karagar mulki. Idan dai za a iya tunawa, a lokutan da gwamnan ke yaƙin neman zaɓe, yayin da yake neman zaɓen shi, ya gabatar da wasu alƙawulla ga al'umma wannan jiha. Akwai ilimi, akwai ɓangaren noma, akwai ɓangaren lahiya, akwai a ainihin ɓangaren ayyukan raya jiha da dai sauran wasu daga cikin wannan alƙawulla da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi ma al'umma wannan jiha. Da wannan ne yasa ganin cewa shi gwamna Dauda Lawal ya cika bikin cika shekara 2 bisa karagar mulki, ya sa muka ga dacewar zaƙulo waɗannan alƙawulla da ya yi. Shin ya ɗauki setin cika su ko kuma har yanzu akwai alamun akwai gyara fa? Da wannan ne ya sa shirin ya gayyato ɗaya daga cikin waɗanda suka taka rawa a yayin da ake wannan gwagwarmaya ta neman zaɓen shi gwamna Dauda Lawal kawo lokacin da Allah Ubangiji ya bashi wannan mulki. A yanzu haka a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen namu ina tare da Bashar Garba, wanda aka fi sani da Shagali, kuma wato sakatare ne na babbar ƙungiya, wato Gamjin Gusau Ambassadors Forum, da ma wasu ƙungiyoyi da shi Alhaji Garba ke jagoranta. A Alhaji Garba Bashar, muna maka barka da zuwa. Ya ayyuka, ya kuma hidindimu, musamman na siyasa, kasancewar an san can aka saba ganin ku? Na'am. A gashi mai daraja gwamnan jihar Zamfara, wanda kuka yi ta yaƙin a yayin da yake neman zama wannan gwamna na jihar Zamfara, kuma Allah ya bashi. Kun yi wasu alƙawulla yayin da kuke wannan fafutuka. To Allah cikin ikonsa yau kun cika shekara 2 bisa wannan karagar mulki. Wasu na ganin akwai gyara ta ɓangarora daban-daban da ya shafi tsaro, ya shafi ilimi, ya shafi ayyuka na raya jiha. Za mu fara da jin ta bakinka. Shin kana ganin ga wannan shekara 2 da gwamna Dauda Lawal ya bisa karagar mulki akwai haske, ya kuma ɗauko setin cika wannan alƙawuran da ya ma al'umma wannan jiha?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sunana Bashar Garba Shagali, sakatare na Gamjin Zamfara Ambassadors Forum, wanda a da Gamjin Zamfara, Gamjin Gusau take.
Ma'ana dai ma an ma canza ta, ni ban da
An daga ta saboda mai martaba Sarkin Emiyan Anka, Sarkin Zamfara Anka, tare da council nashi suka yi shawara suka ga dacewar daga Gamjin Gusau ya kamata ya zama Gamjin Zamfara, ganin abubuwan da yake yi ba maganar Gusau bace, abubuwa ne na jiha. So wannan sarauta tashi tare da council sai aka ɗaukaka ta, aka mai da ita Gamjin Zamfara Ambassadors Forum.
Ita kuma ƙungiya sai ta
Sai ita ma ƙungiya sai ta koma Gamjin Zamfara Ambassadors Forum. So alhamdulillahi, kamar yadda na sha zuwa nan, muka sha yin bayanai kuma muka ta faɗa ma al'umma babban dalilin da ya sa muka yi mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare su ne abubuwan da muka gani yanzu ma suna tafiya. Mun haɗi a nan, mun haɗi da sauran kafafen watsa labarai, mun yi programs da yawa akan wa'annan alƙawalla, musamman ƙwara shida da nisan gwamna ya yi. Kuma alhamdulillahi, in lokaci zai ishe mu, ɗaya bayan ɗaya zan yi bayanin kowanne da kuma inda aka yi shi da kuma kuɗin da an haka shi. Ni kusan ina ƙalubalanta ga duk wanda a cikin jihar Zamfara, musamman wanda tun 99 to date Allah ya sa yana da rayuwa ya kawo yanzu yana ganin yadda ake mulkin jiha. Idan dai har bai yaba mai daraja gwamnati, to ban san abin da zai suka ta da shi ba. Dan adam ba zai rasa abubuwan da za a faɗi kan shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi da aka bashi annabta, a cikin gidansu aka fara kyamatarsa. So wannan irin soke burutsun 'yan siyasa ba mu damu da shi ba, amma dai magana ta zahiri. So in za ka ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, duk wanda ka ga dama fare man tambaya akan sa, ni kuma zan baka ansa.
Na'am, to bari mu je ɓangaren, mu fara da ɓangaren ilimi. Kana ganin akwai wata rawa da shi mai girma gwamna ya taka kuma game da alƙawarin da ya yi?